Lamarin ta'addancin 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya kusan kullum dai ƙara ta'azzara yake yi, bayan 'yan bindiga sun kashe akalla kusan sama da mutum 165 zuwa mutum 200 a yankin jihar Kwara a ƙaramar hukumar Wuro. Yanzu kuma masu sauraro, kamar yadda za mu sako muku cikakkun wannan bidiyon, duk da dai bidiyon ya yi muni, za ku ga irin yadda 'yan bindigan suke azabtar da waɗannan matayen, wanda bayan sun musu bulala suka tilasta su cire hijabansu, sannan suka ɗauki bindiga suna dukansu a goshi, da ƙarshe kuma suka tilasta musu yin magana. Wa'innan matan da mun yi bincike mun gano cewa an sato su ne daga can yankin jihar ta Zamfara a yankin Ɗanba. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyo da kuma jin cikakkun rahotanni da tashar mu mai suna Giro 24 TV muka samu nasarar zakulowa, da kuma irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka, musamman ma dai a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo. A iya wannan sabuwar shekara da muka shigo, an kashe mutane akalla sun haura sama da mutum 400 a yankin arewacin Najeriya kacal. A iya cikin wannan sabuwar shekara da kwata-kwata ba mu mafi wata 2 ba a ciki, an kashe mutane za su haura sama da mutum 400. A iya jihar Kwara ma iya na an kashe mutane sama da 200, banda yankin jihar Borno, banda Katsina, banda dai sauran gurare, banda yankin jihar Kaduna. Ku dai kawai masu sauraro ku biyo mu domin sauraron cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi da kuma jin irin yadda waɗannan mutane suke roƙon a taimaka a kuɓutar da su daga cikin mawuyacin halin da suke ciki. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Allah ku taimaka mana, ku taimaka mana rayuwar mu. Don Allah kai ƙarshen wanga al'amari yau. Don Allah muna ƙorafi, don Allah kai ƙarshe yau. Don Allah ku taimaka ku kawo abin da ya so. Don Allah in kuna son rayuwar mu, don Allah kar rayuwar mu ta salwanta don nabiyar rahamatu, ku taimaka mana don Allah. Ku kawo abin nan don Allah taimaka mana rayuwar mu, hitar da mu cikin wanga. Don Allah ku taimaka mana rayuwar mu, don Allah ne a kai ƙarshen wanga al'amari ko yau ne don Allah.
Kamar dai yadda kuka kalla daga cikin kaɗan daga cikin wannan bidiyon da muka samu nasarar hasko muku, sakamakon bidiyon ya yi muni kuma akwai jini a jikin bidiyoyin, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke azabtar da waɗannan mataye, da kuma irin kuka da kururuwa da suke inda suke neman a kawo musu ɗauke cikin gaggawa. 'Yan bindigan dai suna azabtar da su ne bayan da suka yi musu bulaloli, sannan hakan bai ishe su ba suka sa su duka suka cire hijabansu. Daga bisani kuma suka dinga ɗaukan bakin bindiga suna buga musu a goshi, abin tausayi. Suna buga musu bakin bindigan akan goshi har jini ya dinga fitowa. Cikin tashin hankali da firgici mutanen nan suke ihu suna roƙon a kai musu ɗauki, suna roƙon gwamnatin Najeriya a kai musu ɗauki domin halin da suke ciki. Bidiyon wasu mata huɗu da 'yan bindiga ke duka a cikin daji na ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan arewacin ƙasar, musamman a shafukan sada zumunta. A cikin bidiyon an ga yadda wasu 'yan bindigar da suka sace matan ke ci gaba da azabtar da su a tsakiyar daji. Bullar bidiyon ya janyo zazzafan muhawara daga jama'a tare da kiranye-kiranye ga jami'an tsaro da hukumomi su taimaka wajen kuɓutar da matan. Sai dai kuma ba wannan ne karan farko da 'yan bindiga ke fitar da bidiyoyin al'umma suna azabtar da su ba. Domin 'yan bindigan sun jima suna fitar da bidiyoyin mutane suna azabtar da su cikin tashin hankali, inda daga bisani suke buƙatar a kai musu kuɗin fansa ko kuma su kashe mutanen da suka yi awon gaba da su. Shi ma dai a cikin wannan bidiyo, kamar yadda 'yan bindigan suka fito da wani sabon nau'in azaba suke azabtar da wa'innan mutane, inda suke buga musu bakin bindiga. Sai dai kuma binciken da muka yi mun gano cewa wa'innan mutane da 'yan bindigan suke azabtarwa a cikin wannan faifan bidiyon an sato su ne dai daga yankin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Jihar Zamfara na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan 'yan bindiga da ke satar mutane domin karɓan kuɗin fansa. Wata majiya ta tabbatarwa gidan jaridar BBC, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, cewa an sace matan ne mako 3 da suka gabata a unguwar Ɗanba da ke kusa da Gusau, babban birnin jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Waɗannan matan iyalan mutum biyu ne da aka sace a unguwar Ɗanba cikin dare lokacin da 'yan bindigar suka kai hari garin, a cewar wata majiya. Sai dai kuma kawo yanzu dai babu wani martani Daga jami'an tsaro da ke aiki a jihar Zamfara akan wannan bidiyo. Kuma duk ƙoƙarin da BBC ta yi domin jin ta bakin ɗaya daga cikin jami'an tsaron, ina hakan su ya cimma ruwa. Haka zalika Gido 24 TV su ma sun iya bakin ƙoƙarin su domin jin ta bakin hukuma akan wannan mummunar aika-aika da kuma wannan bidiyo da 'yan bindigar suka sake, sai dai hakan ya ci tara. Jihar Zamfara na cikin jihohin Najeriya da suka yi ƙaurin suna wajen ayyukan 'yan bindiga masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. To sai dai jami'an tsaro da gwamnatocin ƙasar a matakai daban-daban na ikirarin ƙoƙarin magance matsalar, duk da cewa a wasu lokuta gwamnatoci na zargin juna da sakaci. Ko a watan Satumban shekara ta 2025 sai da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi ikirarin cewa ya san maɓoyar 'yan bindiga da ke addabar jihar tasa. A cikin wani bidiyo da aka yi ta yaɗawa a lokacin, gwamna Lawan ya ikirarin cewa zai iya magance matsalar cikin wata 2 inda yana da iko kuma in an ba shi dama. Ya ce, "Na san inda 'yan bindigar suke, amma babu yadda zan iya kawar da su tunda ba ni da iko da jami'an tsaro. Suna karɓar umarni ne kai tsaye daga can babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ba mu isa mu ba wa jami'an tsaron jihar Zamfara umarni su yi ba. Shi yasa dai ba mu da hanyoyi, kuma kazalika ba mu san irin hanyoyin da ya dace mu bi domin mu kawar da 'yan bindigan ba. Amma da ce ina da cikakken iko, a cikin watanni 2 kacal zan iya kawo ƙarshen 'yan bindiga," kamar yadda gwamnan jihar Zamfara ya bayyana. Ya ce, "Na rantse da Allah, duk inda wani shugaban ɗan bindiga yake a cikin jihar Zamfara na sani. In ma ya fita daga jihar nakan sani ta wayar hannuna, zan iya nuna maka inda suke a yau. Amma ba abin da za mu iya yi tunda abin ya fi ƙarfinmu," kamar yadda gwamnan jihar Zamfara ya bayyana. Kuma inda ya ƙara da cewa umarni ake ba su daga sama, ba sai su ba wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya kuma jami'an tsaro da suke yankin jihar Zamfara umarni domin aiwatarwa ba. Gwamna Dauda Lawal Dare, in ba ku manta ba, a watan Satumba da ya yi wannan maganganu, inda maganganun suka janyo cece kuce kama dai daga rundunar jami'an tsaro har ga gwamnati da kuma al'ummar ƙasar, akan cewa ta ya za a ce kamar gwamna ya fito yana irin wannan maganganu. Tabbas wannan ƙasa ta Najeriya ƙasa ce mai cike da abubuwa na mamaki daban-daban. Ƙasa ce tamkar an mayar da rayukan al'umma tamkar ba rayuka ba. Ƙasa ce da ba a damu da sanin ta ya za a kare rayukan al'umma daga irin munanan hare-hare da 'yan bindiga suke kai musu ba. A cikin iya wannan sabuwar shekara da muka shigo kacal, wanda kwata-kwata ba mu fi watanni 1 da 'yan kwanaki ba, 'yan bindiga fa sun kashe mutane akalla za su haura sama da mutum 400 a iya yankin jihar Kwara, inda aka bayyana akan cewa 'yan bindigan sun kashe mutane akalla kusan mutum za su iya kaiwa 200, banda yankin jihar Katsina, banda yankin jihar Zamfara, banda yankin jihar Kaduna, banda yankin jihar Sokoto, inda har yanzu 'yan bindigan na ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka, duk da irin ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi da kuma irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke samu a wasu ɓangarori. Amma dai har yanzu dai 'yan bindiga na nan na ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da ƙara zafafa munanan har-haransu. Domin duk da sulhun da aka yi a yankin jihar Kaduna, a halin da ake ciki sai dai 'yan bindiga su ƙara kai wani mummunar farmaki tare da kashe wasu tarin mutane da kuma sace mutane masu tarin yawa. Haka zalika dai 'yan bindiga mazauna garuruwan Wuro a yankin jihar Kwara sun bayyana irin munanan aika-aikan da 'yan tada ƙayan baya suka musu. Bayanai na ta ƙara fitowa kan yadda 'yan ta'adda suka yi wa mutane sama da mutum 160 kisan rashin imani a ƙauyukan Wuro da Nuku a jihar Kwara. Wasu rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne da yammaci lokacin da manoma suka fara dawowa daga gona, yayin da wasu 'yan kasuwa ke ƙoƙarin rufe shagunansu. Tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga, kamar yadda muka kawo muku rahoton, ko duba ƙarƙashin wannan rahoto za ku ji irin yadda muka kawo muku rahoton 'yan bindiga sun kashe mutane akalla kusan mutum 200, kuma yawancinsu musulmai ne a nan yankin jihar Kwara. Gwamnatin Najeriya dai kawai ta fito ne ta yi maganganu tare da yantar da Allah wadai, inda kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana akan cewa ya tura bataliya na rundunar sojoji domin zuwa wannan yanki domin tabbatar da tsaro. Sai dai kuma 'yan Najeriya da dama na ci gaba da kiranye-kiranye na kan cewa kamata ya gwamnatin Najeriya ta samar da hanyoyin da za a iya kawo ƙarshen wannan matsala na dindindin, inda wasu 'yan Najeriya ke ganin cewa ai matsalar 'yan bindiga ma Bai fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba, kawai sakaci ne na gwamnatin Najeriya da kuma irin yadda lamarin ke ci gaba tafiyar hawainiya, shi yasa har yanzu aka gaza shawo kan matsalar 'yan bindiga. Masu sauraro, in kuka kiyasta za ku iya lissafa cewa matsalar 'yan bindiga akalla yanzu yana neman kusan sama da shekaru 9 kenan yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, bayan da 'yan haramun suka ɗan yi sauƙi, sai su kuma 'yan fashin daji, wato 'yan bindiga, sai suka ɓullo, wanda tun daga nan dai suke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin mawuyacin hali. Masu sauraro dai muna buƙatar da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin shawarwarin da kuke ganin ya dace ku baiwa gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya akan wannan hali da ake ciki, irin yadda 'yan fashin daji ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu.